Turƙashi! Rikici ya ɓarke bayan da aka ba wa Sunusi Lamiɗo kari-oba. Abdul 001 ya caccaki ɗan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma ɗan gwagwarmayar siyasa, wato ɗan Sarki Gilish. To a halin yanzu fa ya fito inda yake so ya haɗa rikici fa tun bayan da aka ba wa sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi kari over a jami'ar Northwest da ke jihar Kano. To a halin yanzu fa wannan rikici ya ɓarke a masana'antar TikTok tun bayan da aka hangi wani faifan bidiyo a jiya, inda shi sarkin Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi ya tattaki da muƙarrabansa da kuma fadawa, inda aka je a jawa malamin kunne bayan da aka ba shi kari over. Sannan za ku ga yanda Abdul 001 ya caccaki ɗan Sheikh Usman Ɗahiru Usman Bauchi, ko kuma dai in ce Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. To ɗan shi fa a halin yanzu ya fito da wasu tsarika wanda yake so ya gina mutanen jihar Kano a kai. To amma fa wasu daga cikin mutane 'yan Tijjaniya sun ce Allahnka tafi, hakan ba zai yiwu ba. Masu sauraron mu, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Tun lokacin da na ga wannan batun carry over na ce ƙarya ne. Babu yadda za a yi babanmu Sunusi Lamiɗo Sunusi ya ci karo ya yi kicibus da carry over a makaranta. Saboda mutum ne wanda yake mai ilimi, mutum ne wanda duniyar ilimi ma ta yadda mutum ne masani. Saboda haka batun a ce bai san wani abu ba da har za a zo jaraba a kansa ya samu carry over ko ya faɗi, wannan zancen banza ne, ƙarya ne. Tun lokacin da na ga wannan labarin na ce ina, ƙarya ne. Babu abin da babanmu Sunusi Lamiɗo Sunusi bai sani ba. Babu wata tambaya a duniya da za a yi masa a fagen ilimi da zai ce bai sani ba ko ya kasa ba da amsa to the extent that har sai ya samu carry over. Wannan ƙarya ne. Ya san komai, babu abin da bai sani ba. Babu wani abu da bai sani ba, babu abin da ya rage wanda babanmu Sunusi Lamiɗo Sunusi bai san shi ba. Saboda haka maganar carry over ma gare shi bata taso ba. Wannan maganar carry over ta kori gare shi. Babu da za a iya je makaranta daga level 1 ko 2 har ya gama level 500 a ce yana da carry over. Wannan ƙarya ne. Saboda me? Saboda wannan karatun da ya je yi, ya je neman iliminsa, kafin ya je neman wannan ilimin ya san shi ciki da bai, ba abin da bai sani ba a cikinsa. Hasali abin da kawai ya kai shi makaranta ba wai rashin sani ba ne ba. A'a, abin da ya kai shi makaranta kawai domin ya samu certificate ne, shaidar ya yi wannan karatun. Amma kafin ya je makarantar nan babu abin da bai sani na abin da ya je yin karatu a kai ba. Ya san komai. Ya fi lakcarorin ma da suke koyarwa sani, don su kansu lakcarorin zai iya koyar da su. Saboda haka batun ya samu carry over wannan ƙarya ne. To a wane course ma? Course ɗin da duk zai samu carry over a cikinsa ko za a iya zauna jaraba a kansa, ya fi malamin da ke koyar da course ɗin ma sanin course ɗin. Da haka za a iya samu carry over? Ni tun da na ga wannan zancen na ce ƙarya ne, ba dai daɗi ba, ba abin da ya haɗa shi da wata carry over. Wannan zancen banza ne, zancen teburin mai shayi ne, zance ne mara tushe, zance ne na mutanen banza daga 'yan iska kawai. Ba abin da ya haɗa baban musu Salami da su da wata carry over. Abin da ya sani ya fi malaman sani ma, abin da ya sani ya fi wanda suke koyar da course ɗin sani ma, a kansa ne zai samu carry over. Wannan ƙarya ne. Ya san komai, ba abin da ya haɗa shi da carry over.
Wato jama'a, ba mu san me wannan babban shehin malami ke neman jihar Kano da shi ba, amma kullum muna addu'ar Allah Ubangiji ya zaunar da jihar Kano lafiya. Dukkan wani abu na hargitsi ko tashin hankali, Allah ya kauda shi daga jihar Kano kuma ya mana maganinsa. Duk wani abu na ci gaba da zai kawo wa jihar Kano sauƙi, Allah Ubangiji ya dawo mana da shi. Amma sai dai kwana biyu na ga ana ta cece kuce dangane da wannan shehin malami akan abin da ya zo da shi wa jihar Kano. Wanda alhamdulillah na ga hatta Tijjanawa da yawa Ba sa goyon bayan irin abubuwan da wannan shehin malami ke yi, wanda har na ga wasu na yi mai nasiha na cewar wannan ba tarbiyya ba ce ta gidansu, wannan ba abin da mahaifinsu ya yi ba. Wanda alhamdulillah wannan abun ya sa hankalina ya kwanta, duk da cewar na ga wasu na neman alaƙanta abin da siyasa, wanda abin ba shi da alaƙa da siyasa ko ta kusa ko ta nesa. Jama'a, mu zo mu magana adalci dangane da abin da shehin ya zo da shi. Shehin malamin nan shine kalifan Tijjaniya na Najeriya ko? Sannan ya zo da wani yunƙuri na yin maulidin shehu a jihar Kano. Sai dai muna ganin hanyar da ya bi hanya ce wacce zai kawo hargitsi da tashin hankali a jihar Kano. Dalili kuwa shine wannan shehin malami kalifan Tijjaniya ne na Najeriya. Sannan kowa ya san Sunusi Lamido Sunusi shine kalifan Tijjaniya na Afirka baki ɗaya. Shin in wannan malami yana da wani yunƙuri da zai yi a jihar Kano, musamman ga 'yan Tijjaniya, wa ya kamata ko wa ya cancanta wannan malami ya je ya samu? Shine Sunusi Lamido Sunusi. Saboda Sunusi Lamido Sunusi a tsarin Tijjaniya he is ahead malamin, saboda shi kalifan Tijjaniya ne na Afirka baki ɗaya. Shi kuma kalifan Tijjaniya ne na Najeriya. Kun ga hakki ne akan wannan malami. Dole ya je ya samu Sunusi Lamido Sunusi su zauna akan batun da ya zo da shi a jihar Kano. Sunusi Lamido Sunusi khalifa ne, bayan khalifa sannan sarki ne a jihar Kano. In har ba rikici ake nema a kawo a jihar Kano ba, hakki ne na wannan malami ya je ya samu Sunusi Lamido Sunusi a kan batun. Dan Sunusi Lamido Sunusi shi yake da hakki na yayi duk yacce zai yi ga an yi wannan abun cikin kwanciyar hankali, saboda me? Yana da alaƙa mai ƙarfi da tsarin Tijjaniya. Amma wannan shehin malami sai ya biyo wata hanya da zai iya kawo rikici ko tashin hankali wa al'ummar jihar Kano. Kullum addu'ar mu shine Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya ba mu zaman lafiya, duk wani tashin hankali Allah ya kauda mana shi, ya mana maganinsa. Amma Tijjanawa, ya kamata ku dawo hayyacinku, ku sani zaman lafiya shine komai a duniyan nan. Tijjanawa mutane ne wanda muka san su da tarbiyya, mutane ne wanda masoya manzon Allah ne. Sannan manzon Allah ya yi hani da dukkan wani abu da zai kawo firgici ko tashin hankali wa al'umman musulmai. Don haka wannan shehin malami muna masa nasiha a matsayinmu na 'ya'ya a gare sa da ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, dan Allah dan annabi, a bar Kano ta zauna lafiya. Sannan wannan abu in ana so a yi shi, a bi hanya da tsarin da ya kamata a ce gwamnati ta sahale a yi shi. Allah Ubangiji ya samu dace.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda a halin yanzu fa rikici ya ɓarke bayan da aka ba wa Sunusi Lamido Sunusi carry over. A halin yanzu fa a jami'ar Northwest da ke jihar Kano an samu wani malami, ko kuma dai in ce lecturer, inda ya gaggawa, ko kuma dai in ce ya kuskure, inda ya ba wa sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi carry over a wani course. To amma a halin yanzu fa wani hanzari ba gudu ba. Muƙarraban sarki wato Sunusi Lamido Sunusi sun yi tattaki inda suka je makarantar domin a jawo malamin kunne bayan da ya bashi wannan carry over. To bayan da shi malamin ne ya riga da ya katoɓararsa ne fa rikici kuma ya ɓarke a masana'antar TikTok, inda ɗan sarkin Kilishi yake fitowa yake magana akan cewar wannan abin da Sunusi Lamido Sunusi ya yi bai kyauta ba, bai kamata a tura a ce ga muƙarraban sarki an tura su su je su jawo malami kunne ba, tunda ilimi dama ya gaji haka, yau za ka iya samu, yau kuma za ka iya faɗuwa. Sannan kun ga yanda a halin yanzu fa ɗan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shi ma ya janyo wa kansa zagi a jihar Kano, inda a halin yanzu fa ake ta fitowa ake gaya masa baƙaƙen maganganu.
Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.